Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji, babi na 65. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Sadauki manna wayar ya a ƙirjinsa, a hankali ya ce, "Rest of my life." Na ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya sake lamshe idanuwansa yana sakin numfashi a hankali. Shanshan my love. Lambar Hajiya Azizat ya kira, ta jima kafin ta ɗaga, ya shiru, ita ma shiru ta. Can Sadauki ya ce, "Are you still crying, mother?" Ta cikin waya ta ce, "Kuka kuma? Do I look like a baby to you, Hamza?" Zai yi magana ta ce, "Ya isa now. Tell me, ya Japan, yaushe zaka dawo kuma?" Cije labban sai ya ce, "Wani labari." "Menene son? Faɗa min." "Na haɗu da Ridayya." Da sauri kuma cikin ɗaga murya Hajiya Aziza ta ce, "What? Ka yi mata magana a can Japan ɗin?" Cikin rashin fahimta Sadauki ya ce, "Me yasa ba zan yi mata ba? Bayan da tunaninta kullum nake kwana nake tashi. Na yi magana da ita amma ta sauya sosai, na ji kuma na ƙara santa fiye da kowace rana da ta shuɗe." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan salatin fa. A kasalance ta ce, "Stay away from her." Shh. Ya ji wani abu ta cikin kunnensa yana shigewa, ya kasa cewa komai, sai kawai ya kashe wayar gaba ɗaya, ya kasa yin wani kwakwaran tunani. Riyad ya kira ya ji yaushe zai shiga makarantar Sirridayya, ya faɗa masa. Zai ba sa wani abu secret, yana buƙatar information akan haka. Ridayya na zaune hannunta riƙe da honey ɗin da maid ɗinta Iklas ta haɗa mata. Matar da ta jima a gidan saboda MB Ustaz ne da kansa ya saka a kawo masa mace mai hankali wacce za ta kula da Radayya da abin da ke cikinta. Shi kansa da yake namiji bai taɓa ganin ciki mai girma irin na Radayya ba. Ga tafiya ta saka shi a gaba, kuma yana tunanin tsoron barinta ita ɗaya. Kuma yake hankalinsa yana kanta, mai aikin ce ta ce, "Madam, kina hutawa sosai, ƙafafuwanki sun kumbura, ga ƙirjinki yana yawan ɗagawa kamar mai matsalar numfashi. Cikin yayi girma, duk da dai bai shiga matakin haihuwa ba." Radayya ce ta yi ajiyar zuciya ta shafa cikin, har yanzu Sadauki ne ke yawo a zuciyarta. Cikin sauri kuma ta ja astaghfirullah. A gajarce ta ce, "Insha Allahu zan kula. Me za a dafa muku? Na ga Alhaji ya shigo." "No, kar ki damu da abin da za mu ci, zan kula da wannan. Ki abin da kawai kike so." Ikilas ce kawai ta jinjina kai domin ba ta jin daɗin jikin nata, amma tabbas Radayya na buƙatar kulawa ta musamman. Fita ta domin iyakacin ta iya ƙaramin falon gidan ne, domin haka Radai Fita ta domin iyakacin ta iya ƙaramin falon gidan ne, ganin haka ya saka Radayya miƙewa bayan ta kammala shan zumar ta nufi sashin ta dan ta san gwarzonta na ciki. Yar ƙaramar riga ce a jikinta silba mai sauƙin nauyi domin zafi jikinta ke yi mata, duk da weza na ƙasar. Rigar iya cinye jikinta duk a bayyane yake, ga cikinta a waje. Su makaranta a tufke har bayan ta gwanin sha'awa. Tura ƙofar ta sallama ta cikin siririyar muryarta mai cike da nutsuwa da tarin rauni. Tana shiga yana fitowa daga wanka, murmushi ta ta ƙarasa bakin gadon ta zauna ta miƙe ƙafa ta ce, "Yau me ya sami yayi Bilal ne?" Shawal ɗin hannunsa ya miƙa mata, ta gane me yake nufi ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ni ma na gaji ba." To tasar min a ɗaki. Ta dinga dariya tana kallon sa ganin yadda ya kame fuska sam ba ta san fushin me yake ba. Duk da bai nuna mata ba, amma ta san dole akwai wani abu a ƙasa. Tana kallon sa ya gama shiryawa tas, sai zuba kamshi yake ya fito cikin mutunci. Tana kallon sa ya gama shiryawa tas, sai baza kamshi yake ya fito a cikakken mutum mai cikar zati, gwarzon Radayya, mijin Radayya, yayan Radayya. Jigon rayuwar Radayya ta wata fuskar kuma. Kusurwar kowanne sashe. Jallabiya ya ɗauko zai saka yana sane, ta yi saurin miƙewa fuska a shagwaɓe ta ce, "Abi, please na." Tana taɓa shi saurin damƙo hannunta ya haɗa da ita a jikin wardrobe ɗin, zazzara idanuwa ta shiga yi yana kallon ta ya ce, "Wa na kama?" Ni ni ni, a'a ba ni ba. Yanayinsa ne ya bayyana tuni, shi yasa ko magana baya son ya sauke mata numfashi a ƙirji.
Ke kina tura mini sticker na images na kisses a hall ɗin meeting ko? I'm sorry, no. Magana za ta yi kawai ya kashe hasken ɗakin bisa sunna ya nufi bedroom. Ƙafar da yake danna mata a hankali, kumburin na sauka, tana kwance gefensa, karatun Ƙur'ani suke saurara duk sa suna bi a hankali. Wayarta a hannunta ta shiga Xender. Wayarta a hannunta ta shiga Instagram tana rubutu, can ta ji ya kashe karatun ya rungume ta biyar tight a jikinsa. Zuciyarsa na bugawa, sun jima kana ta zuba masa ruwa mai sanyi. Ruwan ya kalla sannan ya sa hannu ya amsa ya ajiye ce. Cewa ta ka sha mana, ba na so, me kake so? Ke. Zuba masa idanuwa ta yana ƙara riƙe ta a jikinsa. Ya yi Ustaz. Ya you ustaza, I want more dear. I need you jaririya. I want to always to be my side. I love you. I really really love you, Nipsful Hayat. Ya sumbaci kuncinta bayan ya gama magana. Gaba da Dayya ne ya faɗi, akwai abubuwan da Abi ya kamata a ce ya sani amma ba za ta taɓa iya faɗa masa ba. Ba za ta iya ba, hakan ƙaddara ta take zama da munafikin miji ya rusa dukkan wani jin daɗinta. Kana kuma ya taɓa kariya ɗinta. Kallon juna suka ta ce, about yesterday a makaranta. Sadauki Abi. Ya saurin rufe mata baki da yatsu biyu ya ce, it's okay, ya zo wajena. Ya watsa mata wani kallo, jikinta ne ya sanyi, ya ce, na yi. Ya watsa mata wani kallo, jikinta ne ya sanyi, kana ya ce, na yarda da ke, okay? Jinjina kai tai tana komawa jikinsa ta kwanta, I love you. Da sauri ta miƙe tunowa da za ta ɗaura girki ga dare na yi. Sai ta kusa faɗuwa riko ta ya ce, zauna. Abinci fa zan yi, baka ci komai ba na sani. Akwai mai da za ta yi. Makala kafaɗa ta ce, ba na son mai aiki ta yi maka salon ta barbaɗa wani abu. Kina tsoron snatching? Gwalo ta masa har ta fita ta dawo kamar za ta ɗauki wani abu, ta masa kiss, ya girgiza kai kawai ya lumshe idanuwansa. Radayya ta ƙi komawa makaranta saboda tsoron gaminta da Sadauki, sosai take jin sa a zuciyarta, da shakka kuma haɗuwa da shi. Soyayya suke yi mai cike da kwanciyar hankali da fahimtar juna, gashi kullum sai ustaz ya bata magani ya kuma yi mata addu'o'i. Wani lokacin kuma ya sauya mata fira dan ya fahimci aikin maganin. Ya gujewa zuwa Najeriya, yana buƙatar zama kusa da iyalansa da bata kulawar da ya dace da ita da abin da ke cikinta. Suna da fahimtar juna amma hakan baya hana su samun saɓani, wani lokacin Radayya ta dinga kuka. Ita gida kawai take so, shi kuma ya biris da ita. Idan ya gaji da jin kukan nata ne sai ya dafa kumatu ya ce, "Oh ni mijin ƙwaila, na ga ta kaina." Wannan zunubi ne ustaza. Ba ta yin komai sai girka musu abinci da wanke kayan abiya na sirri. Domin ta ce gajeren wandon mijinsa sirrinta ne. MB Ustaz a zuciyarsa yake tsananin MB Ustaz a zuciyarsa yake tsananin haɗuwa da Ubangijinsa akan haƙƙin Maradiya, ya kasa sauke nauyinta da ke kansa. Har zuciyarsa kuma babu saki a tsarin rayuwarsa, yana jin da zarar Radayya ta sauka za su koma ya daidaita kan matansa. Ya yi addu'ar Allah ya bashi ikon kamanta adalci a tsakaninsu. Gashi daman an ɗaga zaɓe sai zuwa watanni 7 masu zuwa. Umma na zaune a falo kana kallon ta kaga tana damuwa. Tunanin inda za ta ga babban mutum kawai take ji. A ran ta fushi. Umma na zaune a falo tana cikin damuwa. Tunani take inda za ta ga babban mutum kawai, ta ji a ranta fushi saboda ta saka ya saki shegiyar yarinyar can wacce bata san wacce duniya take ciki ba. Gashi abubuwan hannunta na neman gazawa, ta yi siyayyar haihuwar Maradiya. Gashi kuma da sauran rina a kaba. Maradiya ta ce kayan fitar suna kala 20 take buƙata. Filin da ya saura wajen Umma ta mallaka wa cikin Maradiya shi, ta saka sunan Maradiya har da sunan shaidu. Abin duniya ya fara mata zafi. Ita hakan duk bai dame ta ba, ɗan kawai take son gani. Gashi har mujiyar yarinyar nan babu labarin su, ta kalli Baba Ƙarami ta ce, "Ka yi wa Allah ka faɗa min inda yaro na yake, ina son na gansa."
Ga matarsa na dab da haihuwa, dukkan wasu responsibility. Ka yi wa Allah ka faɗa min inda yaro na yake, ina son ganin sa, ga matar shi na dab da haihuwa. Dukkan wasu responsibility nata yana kansa, ka ji tsoron Allah, haƙƙi Abba. Responsibility, Baba ƙarami ya maimaita, eh. Umma ta ce masa, haƙƙina na uwa da na, haƙƙina na uwa, haƙƙina na uwa ɗana mana. Haƙƙina na uwa da na matata. Haƙƙina na uwa da na matarsa da cikin da ke jikinta. Na san ka san inda yake, duk duniya ba shi da wacce tafi ni wallahi. Hajiya Hadiza kenan, ashe kin sanya Hajiya Hadiza kenan, ashe kin sanya sauke haƙƙinki na uwa, ke kuma baki san ki sauke nasa ba ko? Ko ana ki tauhidin babu, ko ana ki tauhidin babu haka hala. Ke da kanki kika sa ya saki matarsa. Duk da kin fi kowa sanin irin san da yake mata. Kika zana masa kashedin zama da wacce kike ganin ta dace da shi. Well, yayi miki abin da kike so. Shi ma soyayya ta saka yi miki abin da yake ganin yayi daidai ne, wato 50-50. Bari ki ji, duk abin da ya faru ki kuka da kanki, babu wanda ya ja miki sai ke. Kin ɗauki son zuciya kin saka wa ranki, kika kasa yarda da ƙaddarar Ubangiji. Kika kasa tunanin duk abin da ya faru muƙaddari ne daga inda Allahi. Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ki akan haƙƙin Muhammad. Domin ɗa kiwo ne a gare mu. Cikin fushi ta ce na gaji Alhaji. Cikin fushi ta ce na gaji Alhaji Tahir, na gaji. Duk da baka ganin irin bakin cikin da nake haɗiya? Na gaji Alhaji. Cikin fushi Umma ta ce na gaji Alhaji Tahir, na gaji. Duk baka ganin irin bakin cikin da na haɗiya? Duk kai baka gani irin bakin cikin da na haɗiya ko? Wace uwa ce za ta zuba idanuwa ɗanta ya wahala akan abin da nake tunanin ya fi ƙarfinsa? Ka duba ƙaunar da ya nuna mata, ya sadaukar da farin cikinsa, samartakarsa because of her. Wane ne zai yi mata haka a cikin duniyar nan? Kirikiri ta kalli tsabar idanuwansa ta ce masa Allah ya isa, ta tsane shi saboda mijinta Zamir. Ta kalli idanuwansa ta kira shi da sunan da ko ni shakkar faɗa masa nake. Tun tana zanen goyo yake ɗawainiya da ita, komai ya samu ita. Sai yanzu da komai ya ƙare mata za ta dawo wajensa dan sai yanzu da komai ya ƙare mata za ta dawo wajensa, da yake shi ba shi da zuciya a kanta ko? To wallahi tallahi ba a haifi wacce za ta wulaƙanta mini yaro ɗaya tal a duniya ba. Kuma ina kan bakata. Ba na son Maradiya, ba na ƙaunarta. Gwara da Allah ya raba su, balle baƙin ciki ya karne. Idan baƙin cikinta bai kashe ki ba, rabo zai kashe ki. Me kake nufi? What do you mean by that? Eh? Ya miƙe tsaye ya ce, kin ji ai. Ki raba kanki da rabo, ki ji tsoron rabo, tun wuri ki amshi kaddara. Daga ƙarshe ƙofar da kika saka a ɗakin babban mutum sam bai dace da ɗakin ba. Ta yi kwafa ta fice. Little ne ta yi kwafa ta fice. Little ya shigo kenan ta saka hannu ta kwaɗa ƙiyarsa, ya juya da gudu yana kuka tare da yadda chocolate ɗin hannunsa. Mimi, Mimi, Mimi! Little kai faɗa a gigice yana fasa ihu sosai, dukan ya shige shi. Daman ita da Maradiya da Ammi ke zane shi idan babu idanuwan mutane. Har sai da ya gane yake daina zuwa wajensu. Zainura ce ta matso da sauri bayan ta gama ciwo Burhan mutunci ta ce, "Sweet, kai da waye?" Hanya fat ɗin Umma ya nuna mata, ta gane sarai ta murguɗa baki a zuciyarta ta ce Allah ya isa wallahi. Ta rarrashe shi da ƙyar ta juya kan Burhan take cewa. Ta rarrashe shi da ƙyar ta juya kan Burhan take cewa, ki dube ni na sauya sosai Zainu. Ba da niyyar soyayya na zo gunki ba, amma na ji ina son ki, wallahi auren ki zan yi. Kambu? Ka raina mini wayo, ragowar wiwi ɗin zan aura? Allah ya sutura mana Zainura ta fi ƙarfinka ta kowace siga. Ya juya kai ya ce zan sauya yadda kike so Zainu. Kuma ai na fara daina shan komai. Kuma ina sallah akan lokaci guda 5 a kullum. Ɗauke idanuwanta dai domin yana da murya mai sanyi gashi daman. Rashin kulawar iyaye da masifar talauci ya saka ya shiga halin da yake ciki.
Menene gaskiyar al'amarin? Nan take warware kowanne ƙulli da Ami ta ƙulla, bai ɓoye mata komai ba. Domin yana da faɗar gaskiya ba shi da tsoro, Baffa yana jin komai sai jiri ne ya fara ɗaukar shi. Domin yana da faɗar gaskiya ba shi da tsoro. Baffa yana jin komai jiri ya fara ɗaukar shi, ya saurin riƙe kanshi da sauri ya juya zuwa fat ɗin Ami tana zaune. Ta yi zuru-zuru tun bayan faruwar tunanin asirin ta Baffa bai. Tana zaune ta yi zuru-zuru tun bayan faruwar wannan abin, tunaninta asirinta Baffa bai ce komai ba. Tana zaune ta yi zuru-zuru tun bayan faruwar wannan faɗan, tana tunanin asirinta Baffa bai ce komai ba. Tana tsoron matakin da zai ɗauka, da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Baffa, lafiya?" Wayarsa kawai ya danna mata, tana tsaye idanuwanta akan wajen. Wajen mintuna 15 aka kira shi, ya ɗauka ya ce su shigo. Folis ne mata guda huɗu, ya kalle su ya ce, "Ku kama ta." Amice ta ce, "Baffa, polis ne fa, mene maka matarka zaka sa a kama?" Juya bayan sai ya ce, "Ku ɗauke ta ku fata da ita, na sake ki Maryam. Ta faɗa muku abubuwan da ta aikata mini ni da yarana. Idan ta ƙi, ku yi ta dukanta." Yana faɗar hakan ya fice. Amisha ta zindima ihu sosai tana kuka da ihu da kururuwa kafin ta silale ƙasa babu numfashi. Haka suka ɗauke ta zuwa waje, Baba ƙarami ne bai san me ke faruwa ba, haka mami. Yayi zura daman babu ruwanta da Ami, Burhan koko a ƙafarsa. Zina ta zinari kawai yake, Baffa ne ya nufi ɗakin Ummi. Baffa ne ya Burhan kuwa ko a ƙafarsa ta zinarinsa kawai yake. Baffa ne ya nufi ɗakin mami tana riƙe da Jiniyo, Baffa ya shigo. Kafin ta yi magana ya rungume tare da fashewa da tsanani. Mardiya ta dinga tunanin MB Ustaz zai dawo har ta sa. Mardiya ce ta dinga tunanin yanda MB Ustaz zai dawo har ta samu kusanci da shi kuma ta dangana masa alhakin zama da uban cikin jikinta. Mardiya ce ta dinga tunanin yadda MB Ustaz zai dawo har ta samu kusanci da shi kuma ta dangana masa alhakin zama uban cikin jikinta. Dabara ta ƙare mata gashi gab. Dabara ta riga ta ƙare mata gashi gab. Dabara ta ƙare mata gashi tana gab da haihuwa ne a ranta kuma take jin yanzu ta fara zama da Muhammad Bilal, ba za ta bari kowace mace ta raɓe shi ba. Suna tsaye gaba ɗaya a harabar makarantar, Zamir na gujewa ganin Tash, burinsa ya sake samun dama ya koma wajen Baba Ƙarami ya lafta masa wata ƙaryar. Dole zai saka Baba Ƙarami ya ba wa Ustaz umarnin sakin Rudayya. Shi kuma ya saka ta dawo gidansa, zai lallaɓa ta da soyayya irin wacce ya saba yi mata a baya. Daga nesa suka ji ana cewa ga shan aradun Allah. Shi ne mijina. Allah ya kawo ni Kano, ta faɗa tana tuso ƙeyar wani yaro wanda suke shekara ɗaya da Little Bilal. Ga wata yarinyar ita ma a baya ta yi yarkace yarkace da zani. Sanin na neman faɗuwa. Mo ne ya ce, "Wannan fa. Waccan fa, kika ce wannan. Waccan fa, kika ce wannan. Wancan fa kika ce wancan ai mijin Rudayya ne." Ta zabga salati tana yagulo yarinyar daidai nan Zamir ya fara ƙoƙarin guduwa ya ji an tare shi ta gaba. Ya buɗe idanuwansa ya sauka a kan Kairi, ita ma hannunta riƙe da wata baƙar yarinya ta sha bulle ta yataya a fuska. Ga laɓan yarinyar ya sauko ƙasa, suka saka Zamir a tsakiya.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba.
Ranar da na kai maka shegen ɗanka da na haifa a Katsina ta san komai, take ta yanke jiki ta faɗi naƙuda ta kama ta. Ina cewa a garin naku ma manya suke ce mata saboda muninta da baƙar fuskarta. Wani mataki ka ɗauka eh? Ai wallahi tallahi masifu yanzu ka fara gani, ita kuma mayyar bata san darajar kanta ba. Shi take ta manne maka har yanzu. Tana faɗin hakan ta sake tura masa yarinyar da ke kuka tana share majina baki har kunne. Ga uban leɓe an yi mata wani irin tsago a fuska. Fuskar nan sai na so take kamar an shafa mata soda ta ce, "Yarka ce, uwarka na yi wa takwara. Yarka ce uwarka na yi wa takwara ga ta nan na ce mata. To, Yarka ce uwarka na yi wa takwara ga ta nan ana ce mata Deluwa, please. Daga yau babu ne babu kai har gaban abada, bana son yaran cikin nan. Bana son yaran nan. Ciki daman kai ne ka yi shi, ina son na yi free. Domin bana son kaddara ka ta shafe ni gidaɗo." Kamar status haka Zamir ke kallon Kairiya ya ma kasa tunanin komai, da ƙyar ya ce, "Ki ji tsoron Allah Kairiya. Na san cewa namijin ɗana ne, amma wallahi tallahi ba ni ne uban yarinyar nan ba. Ki dube ta ki dube ni, babu ta inda muka yi kama da yarinyar nan. Wallahi ki nemi ubanta tuntuni." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kowa shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya, duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Domin da zarar mace ta yi amfani da wannan maganin, za ta dinga jin wani sha'awa da ruwan ni'ima yana saukar mata, ita kanta za ta san cewa ta samu lafiya. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin na sanyi, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira ta wannan nambar wayar. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su same ni ta wannan nambar 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su tuntuɓi wannan nambar 080 61 95 95 92, wato 08061959592. Ga mutanen Nijar kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 081 42 80 0199, shi ne 08142800199. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.